Ni har ga Allah na gamsu, na ga abubuwan da na gani da wannan da Minista Bello Matawallen Maradun yake yi a ƙasa, da yunƙurin da yake yi, ƙoƙarin da yake dan ganin an kawo ƙarshen tsaron nan, shine babban matsalar ba arewa.
Wani abu guda ne kake gani zaka iya nuna wa ɗan arewa ka ce wannan shine dalilin da yasa ya kamata a zaɓi a Tinubu a shekarar 2027?
Wannan magana ta tsaro akan ita nake ta duka, saboda daman tashin hankali na bai wuce maganar tsaron nan ba.
To ita ne kaɗai abin da ke damun 'yan Najeriya?
Babban abin da ke damun ɗan arewa wallahi tsaro.
Wasu na kallon ficewarka daga Triple R a matsayin wato rikicin kuɗi, ba wai saɓanin manufa ba. Me zaka ce kan wannan batu?
To ai na yi wannan bayani, ban sani ba ko lokacin da nake bayani kina kina tunanin tambaya ta gaba ne.
tunanin Eh, kawai dai baka bani amsa wadda ta gamsar da ni ba ne.
Idan dai ba tambaya
Shin batun kuɗi ne ko koya ne?
Kina dai tunanin abin nan, na ce miki an kira mu an ce mu yi babu ko sisi.
Idan Rarara ya ce maka ka dawo tafiyar Triple R, zaka koma?
Ya za in koma?
Rikadawa, ka bar tafiyar Rarara, amma kuma baka bar goyon bayan APC ko kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Me yasa matsalar ka ta zama ta Rarara da kuma a tsarin ƙungiyar Triple R, ba wai manufar tallatar da siyasa ko kuma abu makamancin haka ba?
Well, Triple R ba matsala ta bace. Illa kamar yadda na faɗa, inda kin bibiyi irin hirarrakin da na yi a lokacin da na fita daga waccan ƙungiya, da za ki ji babu inda na ce miki wai ni matsala ta da su ita ce suna abu ne kara zube, ana ba a bin ƙa'idoji, babu bin doka da oda. Duk sanda shi mai ƙungiyar ya ga dama sai ya kafa doka. Duk na faɗi wannan bayanai. To sai na ga ba za ka zauna a gurin da baka da wani tabbas ba, kuma sannan sai ya kasance yana wani irin ta ƙungiyar tana wani irin kamfen ne na hassala mutane. Na yi wannan magana a wannan lokacin, na ce hassala mutane kuke yi, ba jawo wa jam'iyyar APC mutane kuke yi ba. Saboda za ka riƙa jin kamfen ɗinsu kamar suna gaya maka ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ko da kai ko ba kai, cafa suke yi dole. Sai a lokacin na ce a dai wannan lokaci da ake ga ɗan arewa, idan ainihin baka rarrashe shi ya zo i taimaka i zaɓe ka ba, to kuma za ka yi mishi ƙarfa ƙarfa ba. Wannan shine abin da ya sa ni ce ni ba zan yi waccan tafiya ba.
To a baya ka ce ba a yi maka adalci ba wajen la'akari da gudumawar da ka bayar a ƙungiyar ta Triple R. To wani irin rashin adalci ne aka yi maka a wancan lokacin, kuma wa kake gani ya maka wannan rashin adalcin?
Ai kamar yadda na faɗi, maybe bai ku bibiyi tafiyan ba ne. Ainihin babu wanda bai zan ce bai yi mana rashin bai mana adalci ba illa shi shugaban tafiyar. Saboda me? Saboda shi ne yake kafa doka duk sanda ya ga dama. Na faɗi a wancan lokacin na ce duk sanda ya ga kuɗi sun samu sai ya kafa sabuwar doka. To wa'annan abubuwa kin ga shi sa nace miki ba za yiwu ba a ce kana zaune gurin da baka da tabbas.
To kuɗi sun samu, idan in suka samu ɗin ba a rabawa da ku ne ko ya lamarin yake?
A'a, ai abin aka ce maka tilas za a baka. Amma kuma me? Sai ki ga cewan misali za a samu kuɗi da suka kai ɗaruruwan miliyoyin nerori, sannan kuma a zaɓi manya, a zaɓi mutum ba su wuce 14 a ciki ba, a ba su irin miliyan 1, miliyan 1 da ƴan canji, sauran a ba su 200, 250 da sauransu a cikin miliyan 100 kaza. Ai kin san ba abin nan, hankali ba zai ɗauki wannan ba.
To dama ƙungiyar ta Triple R ta neman kuɗi kenan, ba wai ta yin abin da ya dace ba.
Asali har ga Allah, har rantsuwa na zan miki, wallahi billahi, sadda ya kirawo mu ya ce a zo a kafa ƙungiyar, cewa i ku zo mu yi APC babu ko sisi. Ya ce duk wanda ya zo ya yadda zai tafiyan nan, to fa ba za a ba ko sisi ba. Kuma duk wanda za mu tallata, kowaye muka je wurinsa, ba za mu ce a ba mu kuɗi ba, don ba kuɗi muke so ba. Sai dai mu gaya masa cewar idan mun tallata ka ka ci zaɓe, mu ma muna da buƙatu. Akan haka muka yadda za mu tafi. Ya kuma ce a kawo mutane, mu ma mu kawo wasu. Ni waɗanda na kawo, ni nake ɗaukar su a mota daga Kaduna in kai su Kano, in kama musu ɗaki, in ba su abinci don mu tarurruka, in sha mai, in ƙara shan mai, in juyo mu taho. Duk wanda na sauke wallahi sai na ba shi abin da zai shiga gida da shi.
To
To sannan ina zuwa. Sannan kuma mun yadda za mu yi tafiya a haka, sannan kuma an ce a yi babu ko sisi, kuma an samu sisin Sai kuma a ce ba za a ai duk wanda ka bashi gashi tilas ya lashi maiƙo.
To a Rikada, idan kana ganin a tsarin Triple R ba shi da kyau, to me yasa har yanzu kake ganin cewa mutanen da ke jagorantar wannan tafiyan sun cancanci ka tallata musu ɗan takararsu?
Yawwa. To na guji wancan tafiya a wancan lokacin saboda hassala mutane da ake yi. To cikin hukuncin Allah sai akwai ɗaya daga cikin ministoci da suke tafiya a wannan gwamnati, wato ministan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawallen Maradun.
Matawalle.
Bello Matawalle na san shi tun yana ɗan majalisa, saboda yana da gida a Kaduna, ya zauna a Kaduna, ni kuma ina da studio a Kaduna. Bello idan lokacin yana ɗan majalisa, in ya shigo Kaduna har studio ɗina yana zauna, a zo a zauna a yi hira a yi waye waye da sauransu, mun saba. Lokacin da ya tsaya zai tsaya takara ta gwamna a ƙarƙashin PDP a 2015 ne ko there about. Yes. Wajen ƙarfe 1 na dare ya kirawo ni cewar yana so zai tsaya takara da wasu abu makamantan irin wannan. Aka yi tafiyan nan, Bello ya zo a kotu ya karɓo kujerarsa. Daga sannan da ya zo zai koma a 2000 and ina jin 23 kenan ko, okay, that was 2000, yes, 2023 wancan zaɓe. Ina zaune aka sake kira na cewa Bello Matawalle Maradun ya ce in zo in taya shi kamfen a jihar Zamfara. Duk wani lungu da saƙo da aka shiga a Zamfara a kamfen ɗin Bello Matawallen Maradun yana gwamna yana neman second tenure, da ni aka shiga. To sai ya kirawo ni ya ce me ke faruwa? Na ce mishi kaji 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 abin da ke faruwa, saboda me abin nan sauransu. Ya ce to ai yanzu mu ɗin idan shi ya yi maka wani laifi, mu ma kana ganin ba mu isa ba, ko mu ma mun maka wani laifin ne? Na ce wallahi har ga Allah ba ku yi min wani laifi ba, saboda me, ina ma bibiyan ka kawai dai ina da wani abu ne, idan baka ce min zo ka ji ba bana zuwa. To na kula ina bibiyan abun da kake, dukkanin wasu motsinka da wasu abubuwa da kake yi ina kallo. A matsayinka na minista na san wataƙila duk da ba shawara kake da ni ba, ina bibiya ina kuma sanin abubuwan da kake yi.
Shin goyon bayan Tinubu da naka ne bisa abin da kake gani a mulkinsa, kamar yadda kake cewa ka bar tafiyar Triple R amma kuma saboda ire-iren mutane kamar shi minista Bello Matawalle sa kake wannan tafiya? To idan kuma haka ɗin ne, sabida me yasa har yanzu kake ganin cewa APC ita ce mafi cancanta a Najeriya, la'akari da yadda 'yan Najeriya suke wato nuna ɓacin ransu akan wannan wato shugabanci na jam'iyyar APC?
To nan na taho kika datse ni. Iri irin waɗannan mutane, shi ministan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawallen Maradun, ai ina ɗauko miki zancen mun zama da shi, ya kuma nuna min irin abubuwan da yunƙuri da irin ƙoƙarin da yake yi a harkoki na tsaro wannan na gamsu. Na gamsu har ga Allah mutum ne mai ƙaunar al'ummar Arewa, mutum ne mai yunƙuri da ƙoƙarin ya ga cewar harkan nan ta rashin tsaro ta kawo ƙarshe, wanda kuma daman ɗan Arewa ba da tashin hankalin da ya wuce irin rashin tsaro. Saboda idan akwai tsaro a arewacin Najeriya, ɗan arewa baya da buƙatar ya je gurin wani ɗan siyasa ko gurin wani gwamna ko wani abu ya ce ya bashi wani abin da ya bashi kuɗi. Wallahi idan muna da tsaro kuma muna noma, za mu yi noma yadda ya kamata, in kuma har za mu yi noma yadda ya kamata, ba mu da buƙatar mu je gurin wani muna maula, ba mu da buƙatar ɗabe-ɗabe.
To a matsayinka
Wannan shine ni kuma na gani na kuma gamsu da irin yunƙurin da ainihin shi wannan minista na tsaro Bello Matawallen Maradun yake akan harka ta tsaro. Maganar tsaro kamar yadda muke magana da shi, sai da nemi na fahimta, amma ba abu ne za ku ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza ba. Amma ni ganau ne, saboda wannan dalilin an nuna min wasu abubuwa da na gani wanda kuma na san saboda tsaron ba za ka fito ka ce
To a matsayinka na ɗan Kannywood mai farin jini, baka ganin cewa akwai haɗarin amfani da shahararka, ma'ana a matsayinka na ɗan fim, wajen rinjayar talakawa su zaɓi a ɗan takara wanda da yawan suke nuna rashin jin daɗi da wannan gwamnatin?
To a matsayina na jarumi mai shahara, ni kuma nake gaya wa mabiyana cewar ni babban matsalar da take damun arewa ita ce daman tsaro. Ni kuma nake gaya mutane ni har ga Allah na gamsu, na ga abubuwan da na gani da wannan da minista Bello Matawallen Maradun yake yi a ƙasa, da yunƙurin da yake yi, ƙoƙarin da yake dan ganin an kawo ƙarshen tsaron nan, wannan shine babban matsalar mu a arewa.
To yanzu wani abu
Wannan muddin kuma muna son ni yanzu misali idan muka kawar da wannan, ba mu san wanda zai zo ba, ba mu san plan da ke ƙasa ba. Ko kwanan nan an yi abubuwan da za su ɗauki lokaci Dan wasu lokuta nan gaba domin a ga cewa an kawo matsalar tsaron nan. Wanda idan ka tsayar da abin nan a haka, baka san waye zai zo ba. Yanzu misali, a irin wannan tafiya da ake yi, sai wani ya zo ya ce maka shi yana kamfen, wai idan ya ci zaɓe zai dawo da subsidy. Wallahi reverse ce, giya baya ce aka sa mutane.
To yanzu wani abu guda ne kake gani zaka iya nuna wa ɗan arewa ka ce wannan shine dalilin da yasa ya kamata a zaɓi a Tinubu a shekarar 2027?
Wannan magana ta tsaro akan ita nake ta duka, saboda daman tashin hankali na bai wuce maganar tsaron nan ba.
To ita ne kaɗai abin da ke damun 'yan Najeriya?
Babban abin da ke damun ɗan arewa wallahi tsaro ne. Wallahi billahi, idan in babu wannan tashin tashina a arewa, ai na faɗi ɗazu.
Bayan tsaro akwai matsin rayuwa.
Matsin rayuwa ai duk tsaron ya jawo shi. I've said it over and like this is the third time da nake faɗi. Matsin rayuwa, rashin tsaro ya kawo shi. Idan da tsaro za a yi noma, za a bai waye za ka je kai wa maula, waye ya za ka ce babu. Sannan baya ga wannan, akwai wani abu da shi ɗan arewa ya kamata ya gane. Duk tun sanda ake alliance, irin haɗaka ta siyasa, irin ku zo mu gudu tare mu tsira tare, mu je mu ciyo yaƙi tare don mu tsira tare, tun da aka fara na ƙasar nan, aka fara siyasa a Najeriya, ɗan arewa da Yarbawa yake haɗa kai ya ci zaɓe. Ɗan arewa bai taɓa haɗa kai da Inyamurai ya ci zaɓe ba. Yarbawan nan sun ba mu, mun ba su, wa yake da suna, mun ba su Obasanjo, suka zo suka haɗu suka ba mu Buhari. Muka haɗu muka zo muka ƙara ba su, ina zuwa, barin ƙarasa, muka haɗu muka ba su Tinubu. Sannan Tinubun nan, muddin a daidai wannan lokaci muka ce mun yanke alaƙa da Yarbawa a siyasance, wallahi muna cikin haɗari. Ba mu da amana kenan. Da wa za mu yi nan gaba idan mun kira? Wa za mu kira? Inyamurai mu ce su zo mu? Sun san ba mu da amana, sun san ba lalle ba ne idan su mun yi alliance ɗin su.
To Rikada, wasu na kallon ficewarka daga Triple R a matsayin wato rikicin kuɗi, ba wai saɓanin manufa ba. Me zaka ce kan wannan batu?
To ai na yi wannan bayani, ban sani ba ko lokacin da nake bayani kina tambaya ta gaba ne.
tunanin Eh, kawai dai baka bani amsa wadda ta gamsar da ni ba ne.
Idan dai ba tambaya
Shin batun kuɗi ne ko koya ne?
Kina dai tunanin abin nan, na ce miki an kira mu an ce mu yi babu ko sisi. Ban faɗi wannan magana ba? To bisa kika da tambayar?
Ina son ka ƙara tabbatarwa ne.
To in ƙara tabbatarwa, ba za ki ɗauko waccan amsa ta baya ba ki sa gida da ita. Cewa ne an ce mu zo mu yi tafiyan nan babu ko sisi. Muna cikin tafiya sai aka samu kuɗi, wanda ka bashi gashi tilas da lashi maiƙo. Abin da na faɗa kenan.
Idan Rarara ya ce maka ka dawo tafiyar Triple R, za ka koma?
Ya za in koma? Ai a daidai wannan lokaci ɗan arewa mu abin da kullum muke magana, abin da kullum muke magana a yanzu haka a 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, babu wani ɗan takara da yake da ƙwarin Bola Ahmed Tinubu. To akwai haɗari guda ɗaya. Walau kai ɗan arewa ka zo kamar yadda kuka saba, ka zo ka bi shi, ka nuna masa, ka tallafa masa kuɗi, saboda shi ma gobe ƴan uwansa su taimake ka, kai ma ka sake komawa. Ɗaya kenan. Walau kuma ka watsar da shi, baka da amana. Kuma shin bayan shi yanzu za a ɗaukan maka misali shugaba Tinubun da yake da somebody da yake ministan tsaro kamar Bello Matawalle da yake ƙoƙarin nan ya ga an zauna lafiya, shine kake ƙoƙarin ka kawo wani wanda baka da tabbacin zai ci.
Rikadawa, kaka ce na katse ka. Idan ka ce har yanzu kana goyon bayan tafiyar shugaba Bola Ahmed Tinubu, shin zaka iya buɗe ido ka faɗa wa gwamnatinsa gaskiya a fili idan har wato ka ga abin da bai dace ba, ko kuwa dai za ka yi shiru ne kan batun?
Ai muna ta faɗin gaskiyar nan, mun ce mun sha faɗi, mun ce babu tsaro, wannan shine tashin hankali. Babu tsaro, babu tsaro, kuma babu tsaro. Babu da tashin hankalin da ya wuce wannan.
To muƙaddara Tinubu ya sake samun wa'adi amma kuma matsalar tsaro bata kau ba. Rashin aikin yi da kuma wato tsadar rayuwa duka dai suna cikin ababen da ke damun al'umman Najeriya. Sannan kuma kana ganin cewa wa za ka ɗora wa alhakin hakan idan har ya dawo kuma ba a samu wato ci gaban da ake buƙata a Najeriya ba?
Wannan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin idan musiba ta zo abin da ake faɗi kenan, tunda ba mu da Allah musuru, ba mu da mu daman muna tafiya ne akan abin da muka gani a zahiri. Ai ba mu san abin da yake baɗini ba. Mu dai abin da muka gani a zahiri, irin mutanen da yake tare da su ɗin nan da irin ƙoƙarin da ai da can ba mu fito mun ce a zo a yi wani abu, saboda akwai mutanen da muka ce ba mu san abin da suke ba, mun suna bi a gurin ko wasu ma mun gama ba ma abin da suke yi. Kin ga ba za mu tafi, amma da muka tabbatar da cewa matsalar mu Ita ce ta wannan tsaron, mu fa shi muke nema.
To wannan tafiyar da kake yi na yanzu na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato jam'iyyar APC, kana samun kuɗi kenan idan muka cire batun Triple R.
To har zuwa yanzu dai tun kuɗin nan da Rarara ya hana ni, har yanzu dai ba wanda na samu ya bani. Amma kamar yadda na gaya miki, yaƙini nake da shi da irin abin da na gani a ƙasa, nake ganin cewar eh, ya kamata a bi. Ni ba wai dan kuɗin ba, ai inda dan kuɗin nake na gaya miki, ai da ba zan baro Triple R ba, sai in rarrashe shi. Mutumin ƙungiyar da take da sama da 1 biliyan, na baro inda ake da kuɗi in dawo kuma in zo ina zaune ni kaɗai.
To ka ce kana da ƙarin bayani da kake buƙata kai game da wannan batu da ake kai.
Ai kamar yadda na faɗa miki ne cewar magana ce ta tsaro, wanda kuma in ya samu ainihin arewa ta zauna lafiya. In arewa ta zauna lafiya, abinci sai dai mu ci mu sayar a sauran ƙasashe. To kamar yadda na gaya miki, shi wannan minista na tsaro, ƙaramin minista na tsaro, shi Matawallen Maradun, babban abin da sake kalla sai na ga cewar okay, ga iya yanzu ga irin ƙoƙarin da yake akan tsaro. Kuma alhamdulillahi muna ganin 'yan nasarori suna ƙara fitowa. Sannan kwatsam sai aka waye gari sai na ji ainihin an sake naɗa shi a matsayin mataimakin darakta a ainihin sashin kwamitin tsaro na yaƙin neman zaɓe da za a yi na shi wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wanda ya ƙara sa na gane cewa yes, lalle ilalla su kansu su ma sun yadda, sun fahimci irin ƙoƙarin da yake yi a fannin tsaro, sun kuma fahimci in ba da irin sa ɗin ba ma, wasu ba za su zama cewa sun aminta da irin tafiyar tasu ba. To wannan shine kawai. Ni kuma na aminta da irin ainihin tafiyar kamar da na gaya miki, ƙoƙarin nasa da sauransu. To saboda haka wannan shine hujja ta, ba wani abu ba. Na yadda magana tsaro ita ce matsalar mu.
To kana ganin duk da wannan darakta da aka bashi, hakan zai sa a samu wani ci gaba a harkar tsaro a Najeriya kenan ko
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai dillalin wada aka ce shi yafi kowa sanin kuɗin jariri. Mutumin da yake harka yanzu duk wasu harka a zamanin shi fa, na gaya miki, duk da lokacin tsaron ya fi haka taɓarɓarewa, ba inda ba mu shiga ba. Yana ainihin gwamna na Zamfara, ba inda ba mu shiga ba. Duk yankunan da kike jin ana cewa akwai matsalar tsaro, ba inda mu shiga da shi ba. Shi ya san hikimar da yayi. Ana tunanin abin ba zai yiwu ba, shi ya san hikimar da yayi aka yi wannan abin.
To amma a lokacin da yake gwamnan Zamfara ɗin nan kuma ana fama da matsalar tsaro sosai ma.
Eh, ai a lokacin ai abin da yi kowa da irin hikimarsa. Ai ƙoƙari yayi ai irin sulhun nan da ake yi. Bayan kuma da aka yi sulhun kuma, kamar yadda kika sani, daman tsohon gwamnan Kaduna ya faɗi ce mutanen ba amana gare su ba. Mutum ne da sai shekara, Bafullatin da ke kiwo a daji sai shekara wallahi bai ga ₦100,000 kankararriya kai 20,000 ma cikakkiya dindi tasa. Wasu aka ce yanzu zai iya samun 100,000, 500,000, miliyan 1. Sannan kuma ka ce wai a'a, mu zo mai sulhu da kai in baka yan wasu kuɗi, yanzu in ka cinye shikenan ka koma zaman ka na fakirci a ci gaba da haka, ai ba zai yiwu ba.
To amma kuma 'yan Najeriya suna ganin kamar cewa abu da ya shafi harkar tsaro dai har yanzu bata canja zani ba.
Well, shi sa nake ce miki idan wanda ya san ta canza ta ya sani. Kamar yanzu ke ba gurin ki zaune ba, amma ki tambayi duk wanda yake cikin irin guraren zai iya gaya miki daidai gwargwado. Ai akwai yankuna, abu ne ake yi irin kamar ban ruwan lambu. In ka toshe wannan kwamin kana ko ka buɗe wannan kwamin dan dai irin ruwa, sai ka ji an ce kana toshe nan gurin, sai ka can wani guri ya ɓulle. Kana toshe kwana kwanan nan, ina jin ko a labarai aikin ina jin a wuraren jihar, a cikin ina jin birnin Kebbi ne aka tara wasu wannan sun fi su 1000 irin yan bindigan ne, wanda aka ce zafin da aka koro su daga wuraren su Zamfara su da Sokoto shine suka nosa suka can. Haka abin ake yi. Already mutanen nan suna cikin daji, wanda kuma in ka toshe nan sai abu haka za a ita ta yi. Sannan kuma ta ƙara ƙaro dabaru, an ta ƙara ƙaro kayayyakin abin. Shi sa bana so in yi magana kamar yadda na gaya miki mun zauna kuma na iya fahimtar cewa shi maganar tsaro ba shi ake mun yi kaza, a'a na siyo bulala, na siyo dorina mai kunne biyu, a'a mai kunne ɗaya, a'a ba sai ka faɗi ba, sai dai mutum ya ji an tsala masa kawai.
DW Hausa Hausa Hausa.